Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Allah karama mu da talauci.
Ba yawa. Sai ka ƙara ko ruwa ka sha a hanya.
Saudat, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Ka girmi godiya a wurina. Saboda mun riga mun zama ɗaya yanzu.
Gaskiya ne. Ba za ta manta da irin gudunmawar da kike bani ba a rayuwa.
Kar ka damu, wannan ba komai ba ne. Ka wuce godiya a wurina.
Wallahi ba za a iya tafiya ba saboda hazo ya yi yawa. Aka ce bari sai ji. Kuma sai ka lokaci ne da
Shi ne kika ɗauko shi ko?
Ai tana ta bugawa ne kuma. Wannan.
Ka san ka ce wanke maka uniform ɗinka ba ka ba? To na wanke su tun ɗazu. Ka ga ya kamata a je a duba, ban sa fili ba zai iya faɗuwa. Kuma sai wankin ya ɓaci. Maybe ma sun bushe yanzu. Don kana fita na wanke.
Ko kuma dawo dawo, bari ni je in ɗebo su. Ba ni. Wai me haka ne Saudat?
Me ya faru?
Wani irin me ya faru? Kayan da kika wanke ko bushewa ba su yi ba kin ce wani sun bushe. Ko ko ɗauko min remote ɗin gobe. Ni ko min remote gashi. Remote control. Ɗauko min.
Wayo!
Ah, me ya faru? Me ya same ki?
Cikina ne kamar an so.
Kina shan maganin ba akwai saura ba?
Ban san ina yake ba.
Gashi. Sannu zauna ne. Ina ganin ƙwayoyin nan bai karɓe ki ba. Bari in ƙoƙari in samu miki na ruwa kawai. Ina ganin zai fi. Amma kin ci abinci ne?
Ya zan yi fita daga gidan nan?
Ban san ya zan yi ba. Ya rufe fa. Ya rufe.
Ya zan yi? Ya kamata mu fita daga gidan nan. Ya zan yi?
Shi ne fa na buɗe iya shigowa kuma ya rufe. Ya riƙe mukulli amma bar na gani a ɗaki ina so.
Ni ta ki ruwa.
Kin koma ciki ne? Na ruwan nan ya yi wahala fa gaskiya, sai dai ina ganin abin da za a yi gobe kawai mu je asibiti a duba a san maganin da za ki dinga amfani da shi. Kin ji?
To shi ke nan.
Sannu. Ga shi ana kiran wayar ki ko? Ikon Allah. Ga shi kuma ba a kira a jikin wayar. Sannu. Wannan ma ki samu barci, bari mu ƙoƙarin. Ya
Shi ma nake ji.
ƙishirwa ko? To bari in kawo in ɗauko a firij. Ruwan ma gaba ɗaya mun yi sake ya ƙare a gidan.
Ina ban na gaya maka ai. Wani ɗin ma ya isa ai. Gogo ce wata ɗan kira ne shi da nake da kai.
To, miƙo min jallabiya ta a ciki. Ɗauko bari in shiga bayan gida.
Ina duba. Na ganta mai layi layi. Mene?
Daga ina nake jin waya na ƙara?
Waya kuma?
Eh.
Ni ma na so kamar ji amma kamar ko maƙotanmu ne gidan nan. Kana ji ko? Ka san lokacin muna jin motsin su. Amma ma ɗan fara jin daɗi daɗi.
To, sannu.
Ko za mu je falo ne?
Kin ji dama dama yanzu?
Alhamdulillah.
Kashewa yake ba.
Tashiwa.
In mana.
Kamar yaya?
Da ta yi ringi ɗaya biyu kai sai ya kashe.
Ina jin ringin ɗin waya kina cewa menene?
Sai dai fa ko a maƙota. Ka san wani lokacin suna motsi muna ji fa. Amma in gidan na ba mu da irin wannan wai ina nuna na ƙara waya. Sai dai a maƙota.
To amma ya kin bar gunduna a buɗe kenan?
Ko ba windodi gidan wai maƙota ai za ka ji wani motsin su.
To mu je falo. Ɗan yi hira.
Anya ba wai ki bace take ringin magani.
To ban sani ko ringin ɗin ya canja ba, ita bace.
Magani. To.
Rana dubu ta ɓarawo ɗaya ce ta mai kaya, san zuciya ya saka a ko'ina nake ɓuya. Wannan lamari ya saka mari har ina jiri, takalma a hannuna. Rashin gaskiya ya sa shan wuya, banɗaki nake ɓuya, sanadi na san zuciya ta. Rana dubu ta ɓarawo ɗaya ce ta mai kaya, san zuciya ya saka a ko'ina nake ɓuya.
Nai da na sani lamarin gaban aikata ba. San zuciya ya sani nai a yanzu ina mafita. Kai da wannan hali na jefa kaina zulmi na cikin tashin hankali, shan yanzu wai ina mafita.
Ya zaki zauna? Inda nake son tafi. Ina zan iya zauna a nan gurin? Ki taimaka min dan Allah ya fita da ni. Ya zan ki tambaye ni ke da gidanki? Na caje ban ɗakin nan gaba ɗaya babu wata taga da zan iya samun zirara tana. Ba ku da ƙatuwar taga da zan iya bi in sauka.
Tsuntsun da ya ja
Kun san kuma wajen gidan da ya fi kusa irin ƙarafunan nan na kawai da su.
laifin da nai na tuba, Allah ka kawo mafita.
Yanzu ya zan yi? Ina zan bi, ina zan gangara.
Kai da wannan hali na jefa kaina zulmi na cikin tashin
Yunwa kake ji?
Ni komai ji nake ba ni ba abin da bana ji, ni kawai buƙatar da ni zan samu fita.
hankali, shan yanzu wai
Ina so ka yi ne yanzu a fara gani.
tsuntsun da ya ja shi ruwa yake wa doka.
In ci gaba da zama a nan, in koma ciki ko tsaya a nan. Ci zama abin.
Laifin da nai na tuba, Allah ka kawo mafita.
Wannan lamari ya saka mari har ina jiri, takalma a hannuna.
Kai da wannan hali na jefa kaina zulmi na cikin tashin hankali, shan yanzu wai ina mafita.
A, saboda na rage kuma kin yi bayan gida da abinci.
Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa yake wa doka. Laifin da nai na tuba, Allah ka kawo mafita.
Allah ya kai mu gobe sai mu je asibitin. Mu je dai falo kawai sai ki ci abinci a ci. Mu je.
Kai da wannan hali na jefa kaina zulmi na cikin tashin hankali, shan yanzu wai ina mafita.
Ina zuwa.
Wannan lamari ya saka mari Har ina jiri, takalma a hannuna.
Na ce ku daina kira na, ku daina kira na, ku daina kira na.
Haba Adam, menene haka ne? Wannan wani irin abu ne haka? Ya tun da muna ta jiran ka, muna ta abin nan, an in ya kira ka sai ka abin nan. Eh?
Na jin ka.
Kaga da Allah in zaka buɗe baki ka buɗe baki kai magana. Kana magana kamar ka tura wani abu a bakinka.
Ba ka ji na.
Hello? Me kace?
Ba ka ji na.
Ni fa bana jin ka da Allah, ka buɗe baki, ina kake ne sai magana kake yi kamar kalabe.
Ku yi haƙuri, in Allah ya na kusa. Na kusa zuwa. Na kusa zuwa. In Allah ya yarda na kusa zuwa. Ku yi haƙuri.
Hello?
Ku yi haƙuri. In Allah ya yarda na kusa in zo. Zaura kaɗan.
Yake cewa
Ni kawai ni murya ƙasa ƙasa kamar wani mai munafunci, kamar wani abu ba baya so a yi magana, ya ki buɗe baki ma yi magana.
Kaga ni gwara mu tashi mu tafiya. Kar dan wannan abin da zai je ya samo ya ja mana bala'i. Mu can ba mu samu ba, nan ma mu ɓata lokaci, gwara shi ma tafi mai da zakara in ya ga dama ya. Ba zai yiwu ba duk lokutan da muka bata a nan dan kankanin lokaci. Shi yasa batun farko ni shi yasa ba ni ban iya maula ba fa. Ni ba na jira a bani, ni dan abin da yake hannuna ni da shi nake son rayuwa.
Mu dan bashi ɗan mintuna kawai in bai zo ba shi.
Kai fa kake ƙara dagula harkar nan. Ni fa jira wallahi in dai ba na mahaifana ba ne, ni fa ba na son.
Na
Lafiya ƙalau.
Ati ne?
Yaya?
Sannu da zuwa.
Ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau, ya gida, ya so
Tana nan lafiya.
Ashe kina tafe kina hanya.
Ɗan kwamata ce.
Ya kowa da kowa to.
Lafiya ƙalau.
Kai. Ina cikin matsala. Na haɗa mutane. Adami na cikin gidan nan. Ban san ya zan yi ba, tsautsayi ne ya sa na ce ya biyu in ba shi kuɗin mota zai tafi ya je zana jarabawa ne. Kuma yayanki ya ce min yayi tafiya ne, za su kwana 3 ma kafin su dawo. Wallahi na ɗauko wani extra key ɗin na buɗe mishi ƙofa ya shigo. Iya shigowa na ba shi kuɗin zai tafi kenan, kawai sai na ji muryar shi ya dawo.
Haba yaya, haba yaya. Ya za a yi ki bari Adam ya shigo cikin gidan nan? Yanzu duk faɗan da mama ta yi miki kamar baki ji ba? Ki fa kika ce kin haƙura kin yadda a yi auren nan.
Ki manta da wannan maganar yanzu. Yanzu me abin yi?
Shikenan, na san yadda za a yi. Bari in ji, ina so.
Ah!
Za ta tafi wai.
Ya da tafi? Ikon Allah. To shi kenan.
Ko
Ya gaida gida, bari in buɗe. To, gaida gida ko?
Ai dama na san da alamun za a yi haka. Mutumin da baya barin biki, suna, mutuwa. Ai shi yasa ke gani ban taɓa sha'awar ɗaukar ƙafata in je wannan gidan ba.
Ni wallahi Umma, kin san me yafi ɓata min rai? Wai idan mutum ya je gidan sai ya jira ya je ya ƙwanƙwasa ƙofa ya zo ya buɗe masa, sannan in ya shiga ma in zai fito ya tafi sai ya jira ya zo ya buɗe mishi sannan ya tafi. Wallahi yaya tana cikin matsala a gidan nan.
Wannan yarinya fa sai dai mu taya ta da addu'a. Ubangiji Allah ya sa ta cinye jarabawar da ya ɗora mata. Saboda haka Allah ya shirya mata ta rayuwar. Kin san duk abin da Allah ya shimfiɗa maka a rayuwarka, ba kai saka ƙetare shi ba ko kai waye. Haka za ka bi, sai dai mu taya ta da addu'a Ubangiji Allah ya sa ta cinye jarabawa.
Amin. Wallahi Umma, Adam shi yake son yaya tsakani da Allah. Na san da yanzu shi ya aure ta tana cikin farin ciki.
To ai kin san ko aure muƙaddari ne. Haka Allah ya shirya mata shine mijinta. Amma dai Allah ya sa ta cinye jarabawar da ya ɗora mata.
Amin. Umma, na ce ko za ki bar ni kwana 2 in dinga zuwa ina ɗan ɗebe mata kewa.
Kul! Ban lamunta ba. Ai yanzu ma tseguminki ne yasa kika je na aike ki kika wuce kika je gidan har kika gano abin da ranki ya ɓaci. To ba za ki je ba. Kuma yanzu ma tashi za ki ki je gidan ta ba ki karɓo min saƙo na.
Ban ga kowa ba. Ban ga kowa ba. Waye?
Waye?
Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama.
Kana nufin an ɗaga ma jarabawa sai jibi?
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama.
To alhamdulillah. A ni ma ga nan tahowa. Kai Idris, maganar fa in gaya ma abin da ya faru da ni a ya fi ƙarfin in sanar da kai a cikin waya. Ka jira kawai sai na duro. Bayanin akwai tsayi in gaya maka. Ok, to sai na shigo. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Da ka rufa min asiri. Allah ka ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kare mu da kare ka, Allah ka tsare mu da hau da bala'i da musiba. Ki zaman ki a gidan mijinki. Ba zan ƙara abin nan, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ni ma Allah ya bani mai alheri. Kai, kada Allah ya ƙara maimaita mana wannan ranar. Me za a yi da masifa? Alhamdulillah.
Rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu Ta ɓarawo rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu, rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ke sa shi nadama. Rana dubu, rana dubu, rana dubu,